فقد هذا الذي يعرف والفرق هذا لا دخل لي فيه. Mi anndi tan, abin da na sani, mu dai daga Gombe muka taso. Amma sauran da yake Malam Shafi Bashar, bayan da yake yi yanzu, dama na kuka sani, yana da zato mai kyau, muna ganin mu, muna bin bayi, muna bin bayi yadda Imam Hassan yake faɗa, an faru da shi a Rosso, tsakanin Mauritania da Senegal. Ya nemi
Oh, na'am. Shek ya ce yana ɗan mura, muryarsa ba ta fita sosai. Ya ce dai duk wani abu da aka faɗa musu zani ne aka masa. An kyautata masa da dole ya abin da ya sani asalin su yin Gombe. Ya ce wata rana sun haɗu da Imam Hassan Cisse a wani gari tsakanin a Rosso, tsakanin Mauritania da Senegal. Na, sai wannan mutanen gari suka girmama Imam Hassan yadda ya kamata su girmama shi duka. Mukaddaman mutane duka suka girmama Imam Hassan jikan Shehu. Ya ce suka zauna da Imam Hassan har aka yi sallar la'asar a garin. Sai Imam Hassan ya kalli mutanen garin, da ya kalle su, sai ya ce da su, shi Shek ya ce yana kallon idon Imam Hassan, ya ga kamar zai yi kuka, kamar da hawaye a idonsa. Sai ya ce da su, ya ce, "Ku mutane wannan garin kun girmama ni." Na'am. Na'am, Sheikh ya ce yana ƙoƙari ya cika wannan kissa ta Imam Hassan da shi a wannan. Na'am. Insha Allah, sannan kuma ga baki sun zo. Insha Allah. Na'am. Sai Imam Hassan ya ce, "Kun girmama ni." Imam Hassan ya ce, "Ni ba kowa ba, ni ba komai ba ne. Ni ɗan uwanku ne kawai."
يعني نستوي في السن معكم.
Wato shekaru mu tsararraki ne a shekaru.
كنا نلعب معكم في الصغر.
Muna yara duk tare muke wasa da ku.
لكن هذا الاحترام
Sai dai wannan girmamawa da kuka yi nan,
كل ما تفعلونه لأجل الشيخ.
Duk abin da kuke yi Shehu Ibrahim ya kuke.
لأنكم ترونني في باب الشيخ.
Dan duk sanda kuka zo ƙofar Shehu za ku gani a wajen.
فصرتم أنتم كمجنون ليلى.
Sai kuka kasance kamar Majnun Laila wanda aka yi a tarihi.
وهكذا ترونني أنا أطبخ الشاي أمام بيت الشيخ.
Sheikh ya ce haka nan muna ganin sai yana dafa shayi a ƙofar Shehu radiyallahu anhu.
هذه المحبة وهذا الكرم.
Wannan soyayya da wannan girmamawa duka.
وهذه الحفاوة.
Da wannan karramawa duka.
كل هذه الأمور لأجل الشيخ.
Duk wannan mun masa ne saboda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
وأنا أرجع قليلا إلى الوراء ثم ندخل في صلب الموضوع.
A ya ce ha, da koma baya kaɗan sannan a dawo cikin ainihin abin da ya tara.
أنا ما أتيت إليكم إلا لأجل التعزية.
Ya ce abin da ya kawo ni Gombe, in zo in yi ta'aziyya.
لا أعرف أن لكم يعني حفلة.
Ya ce ban ma san akwai wannan taro ba.
جئت لكي نتبادل التعزية.
Ya ce na zo ne saboda in yi ta'aziyya, in yi ta'aziyya.
لفقد خليفة الشيخ منصور.
Saboda rasa khalifa Sheikh Manzo.
وفقد الشيخ يحيى.
Da kuma rasa ɗan uwansa khalifa na biyu Sheikh Muhammad Yahaya.
خليفة أيضا للشيخ منصور.
Shi ma khalifa na Shehu Manzo.
وفقد يعني صاحب الخدمة.
Kar ka tura abun nan fa. Mene?
Suka rasa saukar da baƙi na Shehu Manzo.
هذا الذي أتى به هنا.
Wannan shi ya kawo mu nan.
وجمعني الله على هؤلاء.
Sai Allah ya haɗa ni da fuskoki masu
To wa zai riƙe ta?
Wannan yana
Inda za a sa ta.
كما سمعت أن الخليفة أيضا تكلم في جنبي.
Kamar yadda da khalifa ya yi magana a kaina.
هنا
A nan gari na ne.
نحن أجدادنا خرجوا من غومبي.
Mu kakanninmu su daga Gombe suka fita.
غومبي، جالينغو.
Daga Gombe suka je Jalingo.
جالينغو، تشامبا.
Daga Jalingo suka je Camba.
تشامبا، تيباتي.
Daga Camba suka zauna a Tibati.
خلاص، هذا بحول الله وقدرته.
Wannan ya faru da ikon Allah da kuma wato kaddarawa.
وكما سمعت أيضا أنت قلت.
Kamar yadda ya ji ni ne magana ina cewa.
تكلمت عن بوبا يرو.
Na yi magana kan Buba Yero.
نعم، أنا سميه لأنني أنا سميه أمير تشامبا الذي المسمى به.
Yawwa, ya ce lallai ni takwaransa ne, saboda ni takwaran sarkin Camba ne, shi kuma sarkin Camba takwaran Buba Yero.
ينادونه لاميدو بكري.
Suna kiransa Lamido Bakari.
صاحب الجهاد، جاهد.
Wato ya yi jihadi ƙwarai da gaske.
وهو أيضا سمي بأمير غومبي.
Kuma shi ma ya takwaran sarkin Gombe.
وهؤلاء
Waɗannan Shehu Modibo, Shehu Manzo,
لا نرجو في الدارين إلا عندهم.
Ba ma tsammanin komai a duniya da lahira sai a wajen su.
ليس لنا اجتهاد ولا أي شيء.
Ba mu da wani ƙoƙari, ba mu da komai.
إلا أن لنا
Nafsu ba shi ya sa.
Sai dai muna da soyayyar su a zukata.
Kalli, a'a, kalli.
في قلوبنا.
Soyayyar su kuma ta tabbata a zukata.
عليها نحيا وعليها نموت.
A kan ta za mu rayu, a kan ta za mu koma ba.
Ka sa ƙasa.
لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان بالله.
Yawwa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya so dan ya soya dan Allah, ya kiyaya dan Allah, ya kyauta dan Allah, ya hana dan Allah, to ya cika dukkan imani.
نعم، وكل هذه الأمور
Wannan al'amura dukkan su muke gudanarwa
في الله، لله، بالله.
Cikin Allah, da Allah, dan Allah.
عليها نحيا وعليها نموت.
A kan su za mu rayu kuma za mu koma ga Allah. Wannan ɗan uwa ne kuma
أيضا أحببناهم.
Mun so su dan Allah.
لأنهم أحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والمركز رسول الله.
Wato makafar su inda za mu koma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ما يدور ما يدور ترجع إليه.
Dukkan kewaye da ake yi ta za a koma.
لكن الحمد لله أنا جئت إليكم للتعزية كما قلت لكم سابقا.
Sai dai godiya su tabbata da Allah, na zo muku ta'aziyya.
ندعو لهم ثم ندخل، نترك لهم في صلب الموضوع أن يدخلوا في صلب الموضوع.
Eh, za mu yi addu'a sannan kuma za mu koma cikin abin da ya tara mu gaba su. A karanta Fatiha da Salatul Fatihi hadiya zuwa ga waɗannan mamata namu khalifofi Allah ya kai. Amin. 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 Alhamdulillah. To kamar yadda muka faɗa, shi shek a Allah ya albarkace mu da shi, kuma abin da wanda ba faɗa ba, wata rana shek ya ce nas bayan da lafiya yana jinya. To sai aka hana shiga wajensa. To shi shek nan sai ya zo, da ya zo sai yana kamar kawo haka. Sai shek Tijjani yake gaya shi duba ka an asma'u na gaba ce Abubakar. Kamar ina jin wani sai kuma murya Abubakar. Sai ce ai shi ne zai ce ya shigo. Da ya shigo, Shehu Tijjani yana kwance ba abun nan ma a jikinsa haka saboda rashin lafiya, ya manna shi da jikinsa. Tun ɗan mintuna yana cewa wato na yarda da kai Abubakar. Na yarda da kai. Wata rana shi Shehu Tijjani ya kama hannunsa haka. Yana tafiya da shi ya je gidan uwansa Shehu Ahmad ya buga masa ƙofa. Yana ma wanka ya fito. Ya ce ka san wanda masoyin Shehu Ibrahim ne? Ya ce wallahi na san. Ya ce yawo da shi a matsayin kola. Gida gida ne uwansa. Ka san wanda masoyin Shehu ne? Ya ce wallahi na san. To ya zauna da Shehu Tijjani shekara wajen 25. Ya san Shehu Tijjani ƙasashe Masu yawan gaske.
Ba daga nan ba ne, daga can.
Shehu ya zo garinsa da yawa. Dan sai fara zuwa Kamaru. Da sauran duk ƴaƴan Shehu kuma suka zo masaukin su shi ne shi yake tsara barnamijin Ko wani bana mun ce ni da Sheikh Umaru Habib da kuma Sheikh Muhammad Sa'id dan Sheikh Hadi Al-Mutari.
Sai bayan.
Duk dai a nan aka abun nan, saboda haka Allah
Gaya masa ya daina tsawaitawa, ya daina tsawaitawa.
Yanzu za mu koma
Takaita.
Takaita.
Sulhul mawdu.
Lokaci.
Za mu koma cikin sulhul mawdu. Insha Allah ga su waɗannan sun iso na Alhaji.
جزاكم الله خيرا. Alhamdulillah. Kamar yadda
Wannan mic in ba ta yi, wannan mic in ba ta yi a ɗauke ta kawai.
Tana yi ko ba ta yi? In dai zai riƙe a haƙura da ita.
Ba a
Shine. Kaji? Ɗauke ta kawai in dai
Ɗauke ta in dai zai riƙe.
Kuma takaitaccen jawabi a kansa. Alhamdulillah, muna fatan Allah ya ƙara mana alkhairi da yawa.
Saboda tana tare abu da yawa.
Yawwa, tana tarewa ne. Tana tare fim ne.
Yadda suka bayan Allah suka samu alkhairi da yawa a wajen su, mu kuma muna tawassuli da su.
Wannan ledan ma ba su mai amfani ledan. Ledan da Ledan da yake ciki.
Yadda suka so bayan Allah, bayan Allah suka musu shaida suna so su, mu ma muna so su. Saboda haka muna farin ciki da ganin ku a wannan wuri, muna koyar Allah godiya da ya ba mu kuma jana. Kamar yadda aka faɗa, ba ma zato ko mu kuɗin su wanda shi kaɗai idan ya zo wannan taro ya wadatar da mu. Alhamdulillah, sai gashi ba zato ba tsammani Allah ya kawo mana shi. Muna yi wa Allah godiya da wannan ni'ima. To dama faɗin Allah ne ko da yaushe da ya shakartu la azidannakum. In kun gode sai ya ƙara. To muna yi wa Allah godiya da yi mana ƙari, kuma muna fata ya ƙaro mana. Wala jazakumullahu khairan. Allahu lakum. Alhamdulillah. So insha Allah yana cikin jawabi sai manyan baƙi su iso a Sayyidi Sheikh Munir Koza, wanda ba bako ba ne a wajenmu kuma ba bako ba ne a Najeriya, al-ma'ruf la yu'arraf. Saboda haka duniya ma gaba ɗaya, tunda mun gan shi Amina ma yana wa'azi, kuma wanda ake ganin ba za su iya cewa ya yi ba su an kasa shi. Ba san ko an sa ka kai abu baki in ya ce kai abu ya yi da ka iya ne. To alhamdulillah, ga shi muna tare da shi nan, Maulana Sheikh Munir, muna maraba da zuwa. Sannan muna tare da Sayyidi Nura Bashir Nasiri, wanda in ka duba in baka lura ma suka ce prof ne ya iso. Kuma da inda kaga prof sau da yawa za ga su tare, sahibi ne na diwani kuma da kulu kamar yadda aka sani. Ga shi ma muna tare da shi, ma musu mara da zuwa. Sun zo cikin gajiya, suna zuwa kawai suke sallah magariba da isha suka fito su fito. To na abubuwan hankali na bai je kan wallahi da yake ɗazu na rabe ɗin nan ɗan gida ne, a shi akwai ɗan gida kuma har yanzu. A muna tare da kuma Dr. Idris, wanda shi ma duk wanda ya san dai Maulana Prof to ya san shi Dr. Idris. Marhaba da zuwa, muna muku marhaba ya Maulana ya Dakta, Allah saka muku da alkhairi, muna marhaba da zuwan ku. A alhamdulillah, kamar yadda aka sani muna tare da Khalifa Maulana Zaria, Khalifa Sheikh Mahmud Malik Tukur, muna kuma tare da babban Khalifa mu, Khalifa Salam Sheikh Muhammad Sha'ban Shehu Manzo, wanda ga shi ta kusa da kai yana gefe hagunka. Sannan muna tare da babban malamin uwanmu a Sayyidi Sheikh Abdullahi Sheikh Malik Tukur, da kuma Sheikh Sayyidi Ibrahim, da kuma sauran manyan-manyan malamai na musamman wata kwamiti da muke da ita mai suna Lajnatu Saba, dukkan su suna nan. Akwai Sayyidi Malam Awwal a gashi na kusa, akwai kuma Sheikh Ma Tijjani Umar Titi, shi ma gashi a kusa, akwai Sayyidi Malam Ahmad Isa, shi ma gashi a kusa, akwai Sayyidi Muhammad Shafi'u. To na muna sai da Sayyidi Malam Shafi'u da ya koma gefe ga ita. Duk dai wanda ake kira Lajnatu Saba suna nan a nan, wanda waɗansu matasa ne wanda suke aran irin ayyukan ku, saboda suna ganin yadda kuke ta ƙoƙari, suke su ma bari su gwada. So su ne suka nemi tabarruki a wannan zawiya, suka ce to bari su yi amfani da damar da suke da ita su sa muryarsu da sunansu su ƙara faɗaɗa gayya da bayan dama wannan zawiya da an ce zawiyar nan ba buƙatar gayya.
Amma sai aka ƙara ƙarfi, aka haɗa da ƙarfe na musamman a tafi tare. To wannan lajina duk suna nan, ga kuma yan social media mu nan daban-daban, akwai na ƙafila suna nan wanda aikin su muke yi, akwai na lajina su ma suna nan, akwai na zawiya suna nan, akwai alfaida suna nan. Nan da social media sun zo wajen 15 a nan. So muna tare da duniya ne gaba ɗaya yanzu a nan. Saboda haka muke ganin abu kamar ƙarami, amma mun san babban ne. To saboda haka dukkan kowa ya zo don buƙatar ya gan ku, kuma alhamdulillah an gan ku. Buƙatar mu dama mu gan ku, ko ba ku ce komai ba, to muna yi wa Allah godiya da ya kawo ku. Sannan insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ba wa shi khalifa na wannan zawiya ya muku maraba. Bayan ya muku maraba, insha Allah kai tsaye za mu je kan maudu'in mu wajen shi Sayyidi Nura mu karanta mana wasu abiyatu na diwani. Kuma muradin mu da kuma buƙatar mu, shin tafiyar na can wani musu Ibrahim radiyallahu ta'ala yaya take? Eh, shehu da mun san shehun duniya ne. To amma muna da usulun gane yaya usulubi shehu yake. Ya aka shehu ci duniya da yaƙi ba makami. Ya zama duk inda ka je, inda da sunan mai amsa musulmi, to akwai na Shehu Ibrahim a wurin. To wai wacce irin hikima shehu ne da wani wace irin dabara ya shigar wa duniya ne? Sai an ja baituka, muna buƙata wajen waɗannan da tira namu a ɗan ciro mana abu kaɗan yadda shehu ya yi kuma ya duniya ta karɓe shi, da batijjani da wanda ba batijjani ba, da na gari da na ƙauye da na Afirka da na waje, duk sun karɓi Shehu Ibrahim. To wai wace irin dabara shi ya yi da ita? Muna son mu ji ƙarin bayani a wurin ku. Don na taɓa magana da wani wancan mutane, ya ce shi ya ɗan yi bincike a kan Shehu Ibrahim, ya ce wallahi yana iya cewa ku ɗan ɗari kun ci amana Shehu Ibrahim. Wallahi haka ya gaya mu. Na ce me yasa? Ya ce tafiyarsa ya zama daban da yawa daga irin tafiyar ku. Ya nan kamar saboda haka muna so mu ji ƙari a wurin bayan an karanta wannan baituka na diwani. Insha Allah duk abin da za mu ji, muna da aminci da abin da za mu ji a wurin ku, saboda duk wanda ya san ku ya san ku, ya san kuma irin tafiya. To Allah saka muku da alkhairi. Muna maraba da zuwan khalifa, sai ya mana maraba.
Alhamdulillah. وعلى آله حق قدره العظيم. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna ainihin maraba da ainihin baƙinmu, ainihin halifa ainihin na Kamaru, da ainihin sai shi ainihin Munir, da sauran ƴan uwa su ba da shigo da su, muna musu ainihin sannu da zuwa, muna musu fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, kuma Allah ne mai da su ainihin lafiya, Allah ne ya ja kwanan su ya ba su lafiya, dan ajin ibadi wa biladi, su ta aikin wannan addini, su ta aikin wannan ɗariƙa, su ta aikin wannan faila a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ya shi Ibrahim. Da kuma ainihin makaranta ce wa mu ainihin matasa a tashi ainihin a zabura, ainihin a yi koyi, sai a samu duk abin da ainihin ake so. Don da ke bibiya ainihin karatuttuka da shi ainihin sai yi Munir, da shi ainihin sai yi Imam Junaid, da sai da ainihin Ahmad Abdul Fatih Asani, suna iyakacin ƙoƙarin su akan abubuwa wanda ainihin ana ajiye musu su ainihin suna karantar da mu kuma suna wani difa'i ga wannan addini da wannan ɗariƙa da wannan faila. Muna fatan subhanahu wa ta'ala ya ja kwanakin su da ba su lafiya, ya ƙara musu ainihin jagora da himma. A tarba da lokaci ba, an gargaji suna kan hanya su ainihin na nesa mu kuma kazalika suna musu fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun ji maraba da baki daga bakin shi khalifa na wannan zawiya, na zawiyar wani lokaci da mutuwa. Allah ƙara masa lafiya. Sannan cikin gabatarwar da muka yi ɗazu, shi Dr. Idris Hadejia shi ne National Coordinator na Qafilatul Mahabba na Najeriya gaba ɗaya. Shi ne muke tare da shi, wanda yake gefen hagu na shi Maulana Sheikh Munir Koza. Shi ne National Coordinator. Allah ƙara lafiya Maulana, Allah ya ƙara tsawon rai. So insha Allah kafin mu shiga kai tsaye, Har yanzu za mu ƙara buɗe ƙofa daga ɗaya daga cikin jagororin mu wanda muke alfahari da su a wannan gari, kuma malaman mu matasa, wanda alhamdulillah duk abin da ake nema an same shi, kuma ɗa ne a wannan gida, ɗa ne ga wurin shugaban Tukur, wanda yanzu yana gab da ya haɗa PhD sa, shi ne sai Malam Abdullahi Shehu Tukur, yana PhD sa a yanzu a tashi. Saboda haka muna alfahari da su ƙwarai da gaske, kasancewar su ga su mata ta Alƙur'ani, ga su kuma 'yan zamani, ga kuma abin da ake nema na faida. Insha Allah za mu gabatar da shi ya muku kamar shimfiɗa, sai mu bayar ku ɗora insha Allah. Saboda haka Sheikh Malam Abdullahi Shehu dan ya wadatar masu media. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Manyan shugabanni da shi Halifa a wannan zawiya, shi Sheikh Abubakar Ibrahim, Sheikh Imam Munir da sauran dakatira da suke tare da shi. Sauran kuma ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ƴan uwa, muna gode wa Allah a irin wannan tafiya kamar yadda aka gani. Kullum waɗannan manyan baƙi suna ainihin masala mana rayuwar Shehu radiyallahu anhu, wanda shi Shehu duk abubuwan da ya yi ya faɗi cewa duk zagayawa da yake duniya, alautu biha wa zafulati wa innani alautu al-qura wa al-mudna bal jibala arumu ila al-bari li yusaddini wa ubrizu lid-din al-jadid misala. Shehu ya ce duk abin da ya yi na hawa manyan jirage na ruwa da na sama da kowane iri, ya bi manyan garuruwa, ya bi manyan koguna da duwar kuɗi, ya yi wannan zirga-zirga ne saboda ya yi hidima a cikin wannan addini, ya taimaki wannan addini da neman yardan Allah cikin abin da yake yi. Sannan ya yi ne saboda ya fitar mana da mu da za mu zo a baya, ya nuna mana irin tsarin da ya kamata a tafi a kansa a kan wannan faida da wannan ɗariƙa da wannan musulunci. Kuma ya gaya mana cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da aiki ake gane sa. Ya ce, wa zaddinu mawrusun bi ilmin falam yaris aqul jahli nirina sabila al-aqaidi. Ya ce bi kasbin yakunu al-rizqu inda nabiyina alayhi salatu llahi inda al-awani. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da aiki ake gane sa. Dole idan mutum ya yi karatu ana so ya yi aiki. Mun sani a cikin wannan tawaga shi Maulana Prof. Sheikh Ibrahim Makari, ana ganin abubuwan su duka a aikace. Bayan an yi karatu kuma ana ta aiki saboda mutane su koyi. Saboda haka muna musu fatan alkhairi, irin waɗannan abubuwa da suke shi ne abin da Shehu radiyallahu anhu ya bar mana. Ma'ana ya zamana a yi ta ƙoƙari hidima a cikin wannan addini, nausa shi zuwa gaba kamar yadda shi Shehu ya yi. Mun tabbatar da abubuwan da suke muna yawan ganin program da ake yi, muna musu fatan alkhairi, muna fatan kuma ɗan uwa a yi ta koyi irin wannan, shi ne hidimar da ta rage yanzu. Ya zama ana ta koyar da mutane, ana nuna musu ayyuka, shi ne abin da ya kamata a yi. To a taƙaice kenan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kawo shi. Alhamdulillah, mun saurari Maulana Sheikh Abdullahi Sheikh Modibo Tukur, a Doktor. Alhamdulillah, ya mana shimfiɗa gwargwadon hali, ya mana abin da ake cewa khairul kalami ma qalla wa dalla. Kuma musamman kan maudu'in da muke so mu je kai tsaye, don a ƙara buɗa mana Shehu ɗin kamar yadda ya fara bayani. Mun sani dai alhamdulillah yadda Shehu ya rayu, saboda kuna gaya mana muna ji. To wannan shi ne babban muradin mu, mu ƙara jin Shehu, mu ƙara gane yadda Shehu yake sosai. Saboda waɗansu abubuwan ma yanzu idan ka zo ka ce irin tafiyar Shehu ne, wani sai ya ɗauka kamar ko inkari ne muke yi, ko dai kai ne baka gane ba da sauransu.
Yanzu ko Tabsiratul Anami kana karantawa yau sai ka fara da zawiyoyi ma wasu. Tabsiratul Anami ko sai ka wani ya shiga zo zaki su. Kuma ga rubutun Shehu ne kamar yau yake rubuta. So irin wannan kuma ka san ba za a fasa ba saboda mudara ce yana da kyau, amma mudahana ba zai yi ba. To da ka wajibi ne mu ce da Shehu yake saboda mu samu sauƙi. Mun ga dai kamar da Shehu Malam Musa ya kawo yanzu, duk yawon da Shehu a duniya a ƙarshe abu da yake faɗa sakamakon shi ne a rubutu da bayi sai ce linu surati dini. To tun da ya ce linu surati dini ɗin nan wa ukurizu kuma lil jilil jadidi misala. To yaya muke yau da wannan biyu? Yaya muke wajen taimakon addini? Yaya muke kuma wajen ɗaukar irin rayuwar Shehu? Muna ɗabbakawa ko dai a ana ɗan taɓawa kuma rashin yin ya fi yawa? Duk da wannan abu da muke buƙatar mu ji saboda duniya ta kai yanzu a fito a faɗa don mu gane da cikin Shehu ya take. Allah saka da alheri. Insha Allah yanzu ba tare da mun ja da yawa ba, a halifan Shehu Manzo dama ya ce zai zo ne a gaisa saboda akwai gajiyar uzuri, ba za mu so mu riƙe shi ba kuma ba za mu so ya tafi bai ɗan ce ko kalma ɗaya ko biyu ba. Saboda haka za mu ba shi ya ce dai ko kalma ɗaya ko biyu, in ya so in ya faɗi a yanzu zai tafi fari ba, in kuma an fara ma zai tafi dai mun sauke nauyi, ya sauke nauyi. To za mu ba shi insha Allah ya yi muku maraba da zuwa kamar yadda shi halifa na wannan zawiya ya yi daga nan sai a ɗora insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mara da barka da mu da wanda suka zo da ni suka zo musamman na da wanda suka zo kuma suka zo suka mutu lafiya, ina mara da Allah saka da kai. Mun yi murna da zuwa, mun yi farin ciki da zuwa. Allah sa ku kawo mana fiye da abin da muke tsammani na da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya ku lafiya. Allah ya ƙara da fuskokin mu kamar yadda kuka faɗa. Allah assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Mun saurari Khalifa Shehu Manzo Muhammad Shaban da takaitattun jawabai na ma'ama, Allah saka masa da alkhairi. To insha Allah ba tare da mu ci gaba da mutane ba, kai tsaye a da yadda muka tsara, amma ba sani ko Allah alam. A Dakta Maulana Sheikh Munir da kuma Sayyidi Nura. Yadda dai muka tsara, Sayyidi Nura zai karanta mana wasu abiyat na baitun Shehu da diwani. Bayan ya yi, wallahu alam, in ma cikin baitun da ya karanta, in ma za a dubi abin da ya fi dacewa da mu a dai gaya mana, wannan ƙofa guda take a wurin. Sannan ba mu san da wa za mu fara ba, wannan yana wasu. Dukkan ku na farko ne, dukkan ku kuma masu yi ne. Saboda haka wannan ƙofa buɗe take, amma dai za mu fara da shi sai nuna ai da muka tsara. Amma muna da wani tsari kuma da kuke buƙata, saboda kan mu taƙaita muku wani abu da ku zo da shi. To alhamdulillah. Sai insha Allah kai tsaye za mu je da sai Nura zai mana diwani, bayan ya yi insha Allah sai mu shiga kuma wajen su waɗannan jagorori namu insha Allah. Sai Maulana Bismillah.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. حبيبي قريب هل سقامي تسمع، يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا، تحقق عملي كما أتوقع. محمد يا خير الأنام وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. أتيت بسلوي أهلي وعلتي سراعا وحول الهاشمين تجمعوا، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يؤمهم التشفيع أجمع وأقتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرافع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع، فما بالها بالشوق والشمل جامع، وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شمس محبوب به نتمتع. فما اسم إبراهيم للشوق واحد، ولست أسميه ولم أك أتبع. هو المصطفى خير الخلائق أحمد، وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام ضري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمسعى بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقب، بحب الإمام الهاشمي أتشفع. عليك أمين الله ناصر حامدا، بشيرا نذيرا ماحي الكفر أروع. مكي ويا مأمون حبي ومركزي، فما في سوى هذه البرية أطمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل لا يرى يتقطع. عليك صلاة الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحصر الطير للقلب موجع. ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه، على رغم أنفي في السلام أودع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرن أرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع. أريت بخير الخلق خير مرائي، نفى الشك والأسواء كل مرائي، وهيج شوقي والمحبة والثناء، وعرفني إذ نام أهل خبائي. يؤنسني قرصي ونفسي ونقلقي، جهارا وقلبي أنصه بشفائي. محمد مختار الإله نبيه، عليه أتت آياته بسنائي. فلم أقف غير المصطفى لست تاليا، سوى ذكره كف الملام ملائي. أنص خلاف بين طه وغيره، يراه لبيب غير عين عمائي. فلم أقف غير المصطفى لست تاليا، سوى ذكره كف الملام ملائي.
هل الدين غير الذكر والسنة التي عن المصطفى صحت فتلك دوائي؟ أنصف خلاف بين طه وغيره، يراه لبيب غير عين أمائي. أيا ناس خلوا الحظ وقفوا محمدا، وإلا ترون الدار جد ذرائي. محمد خير العالمين، محمد رسول أمين ذو سنة وسناء، فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى، بل الوحي والتنزيل وحي سمائي. عليكم بحبل الله للعبد واصفا، فنهج يناوي الذكر نهج شقاء. وإن قلت هل ذا الورد نهج محمد، أقول نعم وردي لنيل صفائي. فما الورد إلا الذكر لله وحده، تصلي على المختار خير ورائي. فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره، فوردي لتاج العبد عين دوائي. رويدكم لا تنكروا لجهالة، ببغي وعدوان وعين جفاء. فقد بلغ الهادي وأدى أمانة، حصى حصوه الهادون شبه دجائي. والأعلام قادات بقفو نبينا، لتقفوا الذي يقفوه دون مراء. سواء جليل أو حقير فما لنا سوى قفوه دهرا صباح مساء. أيا رب جبريل الأمين فثبتا على سنة الهادي قلوب أولئك. ولا يبتلينا الله بالزيغ والهوى، نعيش على البيضاء يوم لقائي. ولا يك قشر الدين حظ محبنا، بل اللب لب اللب محض عطائي. سرى طيفه وهنا وكدت لحبه، أطير اشتياقا والغرام بلائي. هو كل وليلاه وبرهام مبتلى بأحمد خير الناس عين بهائي. ومن حسد جاروا علي وإنني مبرز أقراني أوان سبائي. وقد تم فتحي عند مهدي وقد آنت جميع رجال الغيب تحت قضائي. فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشمس شفائي. هو لله وعين يوم عين محمد، صار سره في هيكلي وروائي. وأهل زماني كلهم فاز راقيا، سوى من فلا نهجي مسير هوائي. وما قلته شرحا ودعوى عريضة، وهبت جميع الفائزين ولائي. فبي يرفع الجور العظيم وإنه بفيضي ينال الدين رفع لوائي. ومن شاء يأتيه قبيل مماته، ومن شاء ناواه كأهل شقائي. ومن رام إطفاء لنور إلهنا أبى الله أن يطفيه رغم إدائي. سأرغب في الماء الضلال عنوف من يرى الشرك والتثليث أهل غنائي. هدمت الذي قد أسسوه وإنني بسر المقفى لا يحد بنائي. هدمت الذي قد أسسوه وإنني بسر المقفى لا يحد بنائي. رموني وما نالوا مرادا وإنني أمسك بالماء جموع ندائي. سيهزم هذا الجمع حقا وإنهم يولون أدبار الرقاب دمائي. يصومون ضيما للقديم وإنه تترس بالمختار قبل رمائي. أيخشى على جار الأمين حليمه مكائد أبناء لأهل بغائي. وقد زخرف الأقوام مكرا بندوة وخطوا كتابا قصد دفع ديائي. وجاءوا ببدر خيلهم ورجالهم فباءوا بخزي ظاهر ووباء. وهل منعوا الماء الطواف ببيته
Sam sam sam.
بمكة يوم الفتح وقت فهائي. وهل منعوا نشر الديانة دائما بكل بلاد الله طول بقائي. صلاة وتسليم عليه بقدره وآل وأصحاب وآل ولاء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسماري بأوجاهي وإني حارس وبان شق من قال ربي سالس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بسماري بأمداه وإني حارس وبان شق من قال ربي سالس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
أفضل موجود الرسول محمد وذلك عبد المخالف عابس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
فمن قاد للحسنى يوحد وإنما الذي قال بتسليس في الأرض آيته.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
سيدنا بنا الإيمان حين شقيتم بتسليسكم رغما فديني والس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
صلاة وصوم والزكاة فريضة وحج وتزويج فذاتي ملابس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
ببناتنا طه الهاشمي محمد فإني مدد بذاتي الماكس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه تقينا شرور السحر إن كان لابس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآله وصحبه المحب ينافس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
جهارا لقيت المصطفى بخروجي إلى الله من الكون وقت خروجي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
بجميلا جليلا كاملا ومبشرا بدرك المراد العبد وقت ولوجي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
وبجزيلا وجابرا جامعا هدى ألوذ به في مدخلي وخروجي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
جبلت بحب الهاشمي وإن دنت مرابعه زخرفت كل نسيم.
عليه صلاة الله
ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى الذكر
جفاني منامه لا يدنو ربيعه أيا النفس قومي للحبيب وقولي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر.
جرى القلم الأقلى بحكم لحاكم بأن المعلى رغم كل علوج. رجوعي من المولى لأحمد نازلا إلى الملأ الأعلى فوق بروجي. كأني بريد السر للكل قاذفا بوقت هبوبي مثل وقت الخروج. تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقته والأمر غير غريب. فمن يتعلق بالأمين محبة ينال كل ما يهوى بشم عليه. محبته قوتي وأنسي ونصرتي وجري الذي يبقى بدون خروج. محمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي الأرباب قبل زلوج. عليه صلاة الله ثم سلامه يغسل بالماء الخطا والسلوك. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم إداد بروج. هدى المنهمنا معجبي لست أعجب لشيء من الأشياء سواه وأرغب. رسول صلاح صادق ليس ناطقا بشيء سوى وحي الإله ويعرب. فحق يقين ما سواه مشكك ومحتمل تحقيقه الدهر يتعب. فمن لسوى الهادي يروم قيادتي فذاك المعنى وهو أشقى وأطيب. فلم أرض تغييرا ولست مبدلا فمذهب غير الهاشمي لست أصحب. ونهج سبيلي واضح لمن اهتدى وقد خاب من يبغي الوداد ويطلب. على السلف الأعلام رضوان ربهم فقد درسوا نهج الأمين وحسبوا. وليس لهم شيء سوى عفو أحمد وليس لنا بل ابتداء يعقب. ألا لا درجنا لا ملام فكلنا عليه اختيار كيف ينفو ويسحب. ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كنار تلهب. ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كنار تلهب. أحب إلي من وليدي ووالدي ونفسي وأهلي بل حمالي سيحسب. أحب لذات الله حقا فإنني حلالي إيماني ونهجي مهذب. فإن فاخر الأقوام حقا فإنني أفاخر بالهادي الأمين وأقرب. وربي ورب المصطفى وهو كامل وربي ورب الله حقا فلم أقم لتهديد جبار الأداء يتقلب. ولم أرج مخلوقا ولست بطامع في شخص سوى شخص لربي يقرب. وقوفي لدى باب المهيمن دائما وفقري إليه لا لملك يحجب. كنيت به يكفي لفقري وفاقتي يلين قاسي وهي بطناي يكسب. ويدري بعيدا والمنال ينيله وأفضل من يغني ومن قد يرتب. صلاة وتسليم على خير هاشم مع الآل طرا ثم من كان يصحب.
Allah ya saka da.
Alhamdulillah. To ai, wato, abun ma an rasa me za a ce. Ai, ko addu'a haka ina ga ba abin da ya rage. Wato, ka san ko ba ka jin larabci, in kana jin baitukan to ka ji. Kai dai ka san da gaske ne.
Wannan ma ɗin ka a sauke mu ita da wannan.
Wanne?
Wannan wancan wanda aka sa kan
Nafsu. Wannan kan tana aiki ne? Sauke ta in ba ta yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ni ma muna miƙa godiya ƙwarai. Mun ji abin da aka ji. Allah ƙara shi yarda. Muna yi wa Allah godiya da Allah ya ba mu Shehu Ibrahim. Eh, wallahi, iya nan muka tsaya, Allah ya mana komi da ya ba mu Shehu Ibrahim. Kai da ka ji abin da ke fita daga bakin Shehu Ibrahim, kai ne ka san wata baiwa Allah ya mana. Ba dabara ba wallahi. Sai Allah ya zaɓe ka ba ka Shehu, domin baitun ka sun ishe ka. Idan ka ji yanzu ka gani sai ya kaɗa kai, in ga danta kaɗa kai. Wato in an shiga ne sai ka rasa ma da me za ka yi. Duk inda aka shiga wajen shiga ne. Duk abin da Shehu ya faɗa abun faɗa ne. Duk abin da Shehu ya faɗa abun faɗa ne. Har ka rasa ta ina za a kamo. Yanzu na zama wani tattara da yake bar shehu da yake. Saboda yadda kawai aka taɓo ko ina. An ji da yadda Shehu yake ko iya nan muka tsaya wallahi taro ya yi. Gaskiya Allah ya ƙara lafiya sai biyo. Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara soyayyar manzo Allah, Allah ya ƙara soyayyar Shehu. Mu kuma Allah ya bar mu da ku. Wannan tafiya kuma muna godiya da Allah ya haɗa mu saboda muna ƙara samun nutsuwa ƙwarai da gaske. Don muna jin abu yadda muke son sa. Saboda ana fito mana abu yadda ya kamata, ba yadda diwani ya fito yadda muke buƙata. Kuma mun ji kamar yadda na faɗa, ko mutum bai jin larabci a yau da ya ji. Ya don abubuwa da kai kaji, da kaji ka san daga inda ya fito ba wajen wasa ba. Allah ƙara lafiya. So ba zan ja ku wani lokacin doguwar magana ba. Kai tsaye za mu tafi wajen waɗannan jagorori. A ban san dai me aka shirya ba. To, eh, ba za mu shiga tsakanin ku ba. Duk yadda ya ce haka za a yi insha Allah. Sai insha Allah kai tsaye za mu tafi wajen Sayyidi Munir a Koza. Kafin mu je za mu amfani da wannan dama mu miƙa godiya mai yawa wajen Alhaji Sani Umar J. Duk abin da ka gani dalili yake yin sa. Wannan ƙoƙari da jajircewa yana Abuja amma shi yake ta driving abubuwa. Wannan wuri ne da muke gani an san ƙoƙarin sa. Shi ya mai da wuri ne yadda yake. Cikin himmarsa da ƙoƙarinsa, kuma da dafawa wani ne mu shi muka sani. Shi ya mai da wuri ne yadda kuka gan shi nan, da ka ga wurin nan da kai ka san ba sai an gaya ma abin da aka yi ba. Sannan wannan hidima shi ya tsaya tsayin daka tun jiya muke waya, ya yi wa wancan waya, ya yi wa wannan waya, ya yi wa wannan waya, ya za a yi haka. Har ma na zo muna ƙoƙarin za mu sallar isha, yake cewa to yanzu ya yi hannun ko ya sallame mu, na ce a'a, ba mu sallame ka ba. Sai Sayyidi Nura ya kama ya fara diwani za mu sallame ka. Hakan kuwa kai ina zaune a nan bayan Sayyidi Nura ya kama, na ce to yanzu mun sallame ka, ka je ka yi uzuri kuma ka hau social media. Ya ce wanne zai hau? Ce duk wanda ka so. Ka hau inda social media ne, har da waɗancan ma ka hau yau za ka gani, balantana namu. To Allah ya saka masa da alkhairi. Yana da himma, arzikinsa ya zama arzikin da ake gode wa. Irin arzikin da Sayyidina Usman, irin arzikin Abdurrahman bin Auf, irin arzikin Sayyidina Abubakar, wala irin arzikin Ali Sarki. Da za mu samu irin su a cikin tafiyar mu na ɗariƙa, wallahi da abu da yawa mu ne da kukan su gaskiya.
To muna mar godiya, Allah ma yana mar godiya. Wa qariban sallallahu wa rasuluhu. Kuma in Allah ya sa ku je ku bi mu kusa da shi a yanzu, ku gaya mana mun yi godiya, kuma Allah ma ya gode. Allah kuma ya ƙaro mana arziki, Allah ya ninninka arziki a barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai tsaye na ji tubai tuka har na ɗan yi wani abu, amma ba zan iya komai ba. Wai ba zan iya komai ba wallahi. Kawai ga shi wannan ku miƙe ku gaya mana abin da ya kamata, mu dama masu sauraro ne. Allah ƙara lafiya. Maulana Sheikh Koza, za mu gabatar da kai kai tsaye. Allah ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أئمة الشيخ في لنا بهذا المحضر وتعوذ بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hadarar shugabanmu, jagoranmu, khalifa na wannan zawiya, wanda cikin jagorancin shi wannan haɗuwa mai albarka ta kasance, da sauran shugabanninmu, malamanmu, wanda lokaci ba zai ba da ita a wata suna ba, amma idan na ce lajnatu saba'a ya shigar da dukkan waɗanda suka farraga kansu ga wannan hidima cikin isar da kyakkyawan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kyakkyawan saƙon Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kyakkyawan saƙon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ni a hakika ba magana zan yi ba, na yi rakiya ne. Wannan muhabara ta mutane guda biyu. Taron diwani ne da Maulana Saidi Nuhu ya gabatar yanzu, sai kuma muhabara daga wanda ya cancanta ya muhabara. Jagoran tafiyar mu, shugaban Ƙafilatul Mahabba, coordinator na ƙasa na Ƙafilatul Mahabba, Maulana Dr. Idris Usman Hadejia, shi ke da mimbari yanzu, ni kawai zan gabatar da shi ne. Ban yi niyyar zan ce komai ba, zan sallama abin magana zuwa gare shi. Amma akwai abin da Maulana Modibo ya faɗa yanzu, Modibo Shilo, cewa menene manhajin shi. Domin gaskiyar lamari, ko mun so, ko mun ƙi, ko mun yarda, ko mun yi gardama, Shehu radiyallahu anhu, idan ka bi jagorori da suka ƙarar da rayuwarsu ga baki ɗaya cikin hidimar addini, to zan iya cewa ba wanda yake jagora musulmi daga ɓangarori guda biyu kamar Shehu radiyallahu anhu. Shehu radiyallahu anhu abin zalunta ne daga ɓangaren sashen masoya da kuma makiya. Dukkaninsu guda biyu sun ɗau rayuwar Shehu radiyallahu anhu, sun shawwaha ta, sun gayyara ta, sun baddala ta, sun akasa ta. Don haka akwai buƙatar lallai lallai a riƙa yin magana a koyaushe akan menene manhajin Shehu radiyallahu anhu. Amma wannan ba muhadara ba ce da za a iya ta cikin mintoci. Muhadara ce take buƙatar series, a ɗauki manhajin, wato dole sai a ɗauki manhajin Shehu ta fuska guda biyu, ya yi rayuwa ta fuska guda biyu. A matsayin shi na jagoran addini, malamin tarbiyya ta ruhu, ta yaya iya yin gagarumar nasara ta ɗaukar bayan Allah a cikin lahaza ya kai su zuwa fadar Allah. Walin wata kasdi fihim an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahi. Ya faɗa ya ce fa qultu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu fa fada minni sirruhu fala ahad yaqsudni ma Arafa Allah. A cikin lahaza
Dole akwai wani sirri bayan wannan. Na'am, za mu ci Shehu radiyallahu anhu Allah ya hayya shi, ya tsara shi don ya zama haka. To amma mu sani a sunna ta Allah da yake aje abubuwa bayan sababi, majalil aqdari min wara'i asbab, za mu iske ba za ka iya yin nasara ba sai an tsara ka akan wani tsari, an yi programming ɗinka akan wani tsari wanda akan shi ne ake yin nasara. To lallai mun san cewa Shehu Abdullahi dama Allah ya samar da shi ne dama, kuma ya faɗa ya ce aujada lil haqqu li jabril kasr fa innani wakilu sirri. Dama ni Allah ya samar da ni ne ko da ni ɗora karaya. To amma ai sai da aka sanya wasu hanyoyi, wata hanya ya biyo ɗora karaya. Akwai buƙatar a tsaya a kalli al'umma, ko a ce a yi wa al'umma bayani waɗanne hanyoyin Shehu ne ya bi ya haƙaƙa dukkan manufofin shi duka cikin tarbiyyar mu. Sannan mu kalli Shehu radiyallahu anhu a cikin mu'amalolin rayuwa a matsayin shi na da'iya islamiyya a faɗin duniya duka, ba kuma zai yiwu a ce ya kau da kai daga wannan rayuwar duniya ba. Da aka Shehu radiyallahu anhu ya bi tsarin rayuwar duniya ita ma sai da ya kai kuma yayi wata irin nasara da masu mulki suka dawo ka daidai ma jabbaranci na mai mulki, amma suka dawo suka zama hadiman shi. Khadimuka mallikul muluka wa amraha, khadimuka makdumul muluki amira. Zaton ka kawai haka abu ya faru, akwai hulɗa. Dole sai an tsaya a matsayin ka na da'iya ma tukuna. Za ka zauna a zawiya ne kai ta tarbiyyantar da mutane, kana gyara ruhinsu, amma ka sake su a duniya ba shiri su zama ya takaffunan nasu, su zama kallon kallon nasu. A'a, ba haka shi ne ba. Yadda ya gina zuciya haka ya gina gangan jiki, haka ya gina rayuwa da baki ɗayanta. Dole sai an dawo an kalli yaya Shehu radiyallahu anhu ya bi, wani hanyoyi ya bi ya iya haƙƙaƙa waɗannan ahadaf da nashi gabaki ɗaya. Amma dai a dunkule zan iya cewa kaga da yadda makiya suke sufanta Shehu da haka yake ba zai taɓa yin nasara ba. Su riƙa wannan point ɗin kawai yadda suke faɗin shi ɗin nan, suke suranta shi ɗin nan yanzu, da yadda yake nan yadda suke faɗan shi haka yake, ba zai iya nasara ko a rayuwa ba. Dan me irin waɗannan abubuwan da suke faɗa ba zai nasara ba a rayuwa. Sannan waɗancan wawayen mabiyan wanda su ma suka zalunci manhajin Shehu, wanda yanzu nan Maulana ya karanta mana yana gaya mana cewa Shehu ya ce fa hadu sabilu wadihun liman ihtada fa qad khaba man yabi'u jari. Ni tafarkin nan nawa a fili yake, wato waccan hanyar ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbai, ya ce taraktu al mahajjatin bayda laylaha kanahariha in kai badal, ko layluha kanaharuha in kai kanahariha in kai istinafi, la yazigu anha illa hali. Wannan shine nahajin Shehu da ya ce wadihun liman, dan nahaji ne lailuhu kanahari. Yace duk mutumin da yake neman karkata ta daga wannan manhaji, domin lokacin da sai na Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fassara musu ayatu anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, ya ce sai ya ja mana wani dogon layi haka mai kake, sai cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan shine siratul lahi mustaqim. Yace sai ya ja wasu hudud ɗan ƙanana a gefe dama da hagu, sai ya ce wala tattabi'u subula, ya ce ga subul, duk wanda ka kama fatafarraqa bikum an sabilihi. To dan haka Shehu da ya ce na haji sabili wadihun liman ihtada faqad khaba man yabi'u wijaji wa yaqlubu. Duk wanda yake so in saki wannan as-siratul mustaqim din ya kai ni akan subulu, al khaba, ya riga ya tabe, ma'ana shi abadan ba zai samu abin da yake so. To wannan shine nahajin Shehu radiyallahu anhu. Duk wanda yake ƙoƙari kuma yana ce ni duk da kuke gani na ina da sauƙin hali da ɗabi'ar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bi ma rahmatin min Allah linta lahu wa law kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Yace ina da wannan ɗabi'ar ne ga wanda na ga yana bin annabi aliyu liman yakfur amina. Amma Ka gwada bin wata tafarki ba na Annabi Muhammad ba, za ka gane cewa yana da sauƙi. Wa innani shadidun wa sa'abun in uqabil Allah. To wannan shi na shi akwai buƙata lallai lallai mu kalli. To amma a gurguje, a kafin in miƙa abun magana ga mai taro, a gurguje zan yi sarƙin waɗansu abubuwa, ba shafi zan yi ba, zan yi sarƙin su ne kawai. Kaɗan daga hanyoyin da Shehu radiyallahu anhu ya bi wajen cimma manufan shi gaba ɗaya. Na farko, ikhlasi cikin komai. Bai taɓa yin wani abu ba don ya burge wani ko don ya yi ramuwar gayya ga wani. Komai na Shehu kayan Allah ne. Kuma da ya san ba a zuwa wurin Allah sai an mutu annabi, sai ce komai na wala tara na miƙa wa Allah, kuma mallaktu ruhi wa zati wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man fi tamassaka. Dan haka ikhlasin Shehu radiyallahu anhu ya kai ba wai tsarkake aiki kawai ba, komai nashi ya tattara ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi la tudi'u wa la. Duk abin da ka aje wurin manzon Allah kai masa kyakkyawar ajiya. To wannan dole ne ga mutumin da yake buƙatar yayi nasara a cikin irin wannan tafiyar, sai ya zama ma'abucin ikhlasi. Ɗaya kenan. Na biyu, ya zama ba ka da guri wanda ya wuce amfanar da waninka. Ba ka da guri wanda ya wuce amfanar da waninka, kuma a lokacin amfanarwa ba ka bambantawa wane ne na wani kusa, wane ne na nesa. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce wa lummatu qasdi fihi an asau ila hadratil barrir rahim ila shine nufin shi cikin al'umma, ba su taro hadiyya su kawo masa ba, ba su zo su ziyarce shi ba, ba in ya zo taro su girmama shi ba, a'a, ba yadda wani kasdi a cikin al'umma, kawai ya tara su ya maida su zuwa ga asalin su. Yace da sannu fa ta'lamu hal fil khalqi ana alaihim wa dahr min wal ba'idu, da na nesa da na kusa a wuri na duk ɗaya ne, kuma da sannu na nesa da na kusa sai sun san a wannan zamanin da suke rayuwa ba mai tausayin su kamar ni. Domin saboda tausayin da Shehu radiyallahu anhu yake yi wa al'umma, ya faɗa mana wahalhalun rayuwa da ya sha. Ya ce bika wala tsauran a faqadatu awqani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala. Yace na bar gidana, na bar dangina, na bar ahalina, ina yawo a dazuka, tun da nake ban taɓa koken gajiya ba, ban taɓa koken gajiya ba. Yace wata rana bi ƙauna tsauran aw bi yufa marratan bi bari zadari fasiqina kusala bi baljika yawman thumma yawman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala ya Abdul Malik al-Karmi arjitu mawhanan wa ma ladan abgi fa ba khayala. Haka duka yana so ya ce maka shi ba na zauka. Yau wata rana za ka yi sa'a ka same shi a ƙaunar, wata ran kana zowa ƙaunar sai a ce ai yana airport zai bar gari. Ka ji da an ci maganar airport ɗaya biyu ne, ko za a tafi ko an dawo. Au biyu fa wa marratan bi Bariza, ya ce har inda kuke gani darin fasikin ne. To da awa sai cikin darin mu'mini ne kawai ake da awa ne? Idan haka ne ashe ba ma ma'anar da'awa. Ka zama mu'mini don wani da'awa zan maka har darin fasikin. Yace dalili na kasancewa a irin ikhlasi na da abin da ya kai ni shine hidima cikin manzon Allah. Wannan ta sa mafi girman tukuncin da Annabi ya muni daga cikin su har sai dai ma abin da ni ma sai dai mamaki. Menene mamakin? Ra'aytu Rasulullahi jaharan wa yakzatan bi Bariza. Ka san mamakin har zaka mahallu mahallu, wai har nan din ma, har nan din ma ya Rasulullah? Eh, amsar shine kai ne ka zo wurin, shi yasa ka gani. Saboda danni kake yawo, dan haka duk inda kake in dai ka saka za ka gani. Dan haka bi bari ce to haka ko yaushe bana nan. Ƙarshe sai lakasa mana, ya ce alautul bihar zakhirati wa innani alautul qura wal mudina wal hajibala arumu ridal bari linusrati. Yace duk yawon da nake yi ɗin nan, ya ce bari in gaya muku, zanen sunayen garuruwa ba zai iya ba, zai yi ba.
Cewa na je gari kaza, na je gari kaza, ba zai yi ba, amma dai ku ji da kyau, duk wani babban teku da kuka sani na ratsa shi ta jirgin ruwa, ta jirgin sama. Allah kaɗai ya san birane da alƙaryu da duwatsu da dazukan da na ƙetare. Me nake nema? Yawon shaƙatawa? Abinda nake nema ridar bari, ba yawon buɗe ido nake ba. Ina neman yardan Allah. In Allah ya bani yardan nan tashi, me zan sarrafa cikin
Za ka jona ne?
Dan haka daga ciki hanyoyin da Shehu radiyallahu anhu ya bi wajen yin nasara bayan kasancewar shi a wancan ruwan na faɗa, dole sai ka ba da kanka da ayyukanka, ka gaji don waninka ya huta. Akwai wani ɗan siyasa da wata magana irin wannan mai kama da wannan a duniyar siyasa, ya ce da na yi barcin minti 5, ya ce mene ne? Sai shi ku da ba ku barci ba. Ya ce da na yi barcin minti 5, ku da ba ku barci ba. To haka Shehu radiyallahu anhu wata rana zai fita a lokacin da shekaru sun ja da raunin jiki. Ɗan shi Shehu Abdullahi ya zo ya roƙe shi cewa lokaci ya da ya kamata a zauna a huta. Duk wani aikin da za a yi yanzu, to an yi shi a baya, kuma yanzu akwai ɗaruruwa da aka tanada don su je su. Da haka lokaci ya da za a zo a huta. Wannan kalmar Shehu ya istigra, ya kalli Alhaji Abdullahi, ya ce Abdullahi Abraha mamaki yake yi, wai hutu kake fara? Sai ce to ba a kaina ba, kai ma ina kiranka daga ɗauko ƙamus dictionary rayuwarka, ka diba inda aka yi definition ɗin hutu ka goge, kar ma ka san me hutu ke nufi balle ke sha'awa. Ya taɓa ji daga bakin Shehu Abdullahi ya ce Shehu radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce duk ƴaƴan shi wanda ya zaɓi ya zauna ya huta, to kar Allah ya tashe shi. Haka wannan yana daga cikin.